Assalamu alaikum warahmatullah, yan wa fatan kuna da alheri. Kai muku bayanin Firayim Ministan ƙasar Mali da sunan Mali kuma da sunan AES, inda ya samu yama ƙasar Faransa da ƙasar Ukraine, musamman ma ƙasar Algeria, kaca-kaca. Ku ɗan saurari wannan bidiyon ku ji.
1. L'attaque lâche et perfide ayant visé les forces armées maliennes à Tinzaouaten s'est déroulée à quelques kilomètres de la frontière algérienne. Curieusement, la junte algérienne n'a rien vu ni entendu, alors même que l'acte terroriste a été planifié sur son territoire. Troublant pour un pays qui a été désigné comme champion de l'Union africaine de la lutte contre le terrorisme et qui est devenu ces dernières années champion de la promotion du terrorisme et exportateur de terroristes.
Da ya buɗe magana da farko, General de Division Abdoulaye Maiga, Prime Minister ƙasar Mali, ya kai gaisuwa ta shugabannin ƙasashen AES, ya ce shugabanni père fondateur wanda su ne suka kafa ƙungiyar AES, ya kai gaisuwarsu ga wannan Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma ya kai gaisuwan mutanen ƙasashen AES, ya ce wanda sun rantse za su samu 'incin kansu, kuma tafiya ce ta babu ja da baya. A cikin bayanin shi ya bayyana sosai tafiyan AES na cewa yanzu muna tafiya ne ƙasashe guda uku na samun incin kai, na yaƙi da ta'addanci, ba faɗa muke da kowa ba, diplomasi aiki ake da ita don ta gyara ƙasar AES, don ta gyara mutanen AES. Shi da kanshi daga wannan a makami na Majalisar Ɗinkin Duniya, General de Division Prime Minister ƙasar Mali ya bayyana ma duka duniya gaba ɗayanta, tunda babu wurin da za a yi magana duka 'yan duniya su ji, musamman ma a fannin siyasa, kamar wannan makami na Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga nan ya ƙara bayyana tafiyan AES na cewa kuma AES ta tahi babu ja da baya. A cikin abin da yake faruwa tsakanin Mali da makwabtanta a ƙasar Algeria, shine har kuka ji wannan ɗan bidiyon inda ya ce Algeria ƙasar da akwai lokacin da Union Africaine ya bata amma jinjinawan cewa su ne ƙasar da take yaƙi da ta'addanci a duka Afirka, amma muka waye gari yau ta zama Algeria ita ce ƙasar da take kama ma 'yan ta'adda kuma da take daraba 'yan ta'adda. Ba wani abu ba ne a nan sai da ya kawo dalilai nashi na ƙasar Mali na cewa zancen jirgin nan na Mali da Algeria ta buge, Mali ta kai ƙaran Algeria a zuwa yi shari'a a kotu, amma ƙasar Algeria ta ƙi ta zo, abin da ya tabbatar da cewa ƙasar Mali ta yi Algeria gaskiya. Har ma ya ce abubuwan duka da suka aika, duka dalilan da suke da ta ya ne jirgi da za a buge shi a wani wuri amma sai ya yi kilo 24 da zai faɗi, kuma na tabbatar da cewa wai jirgin nan amma abubuwan shi da suka watse da aka samu a cikin Mali ne aka same su, ba Algeria ba. Karewa ya ce ma Algeria yana kiransu na cewa haƙƙin 'yan uwantaka, ya ce Algeria da Mali ƙasa ce wanda suna da fiye da kilomita 1000 na frontier da suke da na border. Mali ta ƙara tunatar ma da Algeria, ta ce kar su manta kamawan da Mali ta ma Algeria don su samu incin kanta. Mali tun da ta samu independence kullum tana kama ma ƙasashen Afirka don su samu incin kai, kuma wannan gaskiya ne. Daga wannan makami na Majalisar Ɗinkin Duniya, shi Abdoulaye Maiga ya sake kiran ƙasar Algeria, ya ce lokaci ne da ya kamata su daina duka wasu shishigensu na ta'addanci. Ya kira su ya ce kuma a zo a yi magana don a kawo zama lafiya a wannan wurin. Ya ce kuma in Algeria ta ga cewa za ta ci gaba da abin da take, su Mali ya ce duka abin da za a buge su, su ma sai sun maida, kuma duka wanda ya taba su, su ma sai sun rama. Ya ce kuma shawara ta rage ma mai shiga rijiya. Diplomasi ce mai ƙarfi Mali take wanda bata san wasa ba. In yaƙi kake so, a shirye suke, in diplomasiya kake so, a shirye suke, kuma wannan tafiya ce ta kirki. Magana AES ya bayyana, magana Mali da Algeria ya bayyana, ya magana kuma ta'addanci da yake damun mu a ƙasashenmu na AES. Ya ce abu ne wanda an kawo mana, kuma tabbaci ne mu dai 'yan ƙasashenmu ƙasashe ne masu son zaman lafiya, ta'addanci nan an kawo mana shi ne. Har ya magana ƙasar Ukraine na cewa ta hito cikin zahiri babu ma wani ɓoye-ɓoye lokacin da suka nuna da cewa su suke tallafa ma 'yan ta'adda masu yin ta'addanci a Sahel kemu. Akwai lokacin idan mun tuna da embassy ƙasar Ukraine da take cikin Senegal da aka yi wani mugun hari na wajejen Tinzawaten, wai suka hito suka nuna jin daɗin su. Sannan kuma akwai wani babban ofisa da ya hito ƙiri-ƙiri ya bayyana ya ce su suke kama ma 'yan ta'adda, sannan kuma da dalilai.
Wanda Mali da ƙasashen AES suke da ni cewa Ukraine take aika ma wa'annan 'yan ta'addan drone drone, kuma Algeria tana ba su hili wanda suke sabkewa ko suke ta'ada su. Da maganan Faransa, Prime Minister Mali ya ƙara tunatarwa, ya ce tun wajejen 2022, yanzu kusan shekara 3, da Mali ta kai ƙaran Faransa a wannan Majalisar Ɗinkin Duniya don a zo a yi maganan dalilai da Mali take da akan cewa Faransa tana kama ma 'yan ta'adda a wajejen Sahel, amma yanzu shekara 3 Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta yi shiru. Anan ne hamma ya ƙara jinjinawa, ya ƙara maganan cewa lokaci ne na a canza ma tafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, tunda ba tahiya ba ce cikin adalci. Ƙasashe manya da suke hitawa suna waƙan zaman lafiya, suna waƙan a kula da haƙƙin ɗan adam, ya ce su da kansu wayannan ƙasashen su ne masu cin zarafin haƙƙin ɗan adam, kenan ba su ba ne za su zo su ba mu darasin tafiya ko su ba mu darasin haƙƙin ɗan adam ba. Ya ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata a sake tafiyanta, musamman ma abun da ya shafi ƙasashen Afirka. Da sunan shi na Firaministan ƙasar Mali musamman, ya ce yana goyon bayan maganan duka ƙasashen Afirka na cewa dole ne a Majalisar Ɗinkin Duniya 'yan Afirka su samu kujera guda biyu ta dindindin, sannan kuma kujera guda biyar wanda ana yi ana cancanzawa, tunda baiwa ne a ce ana tafiya Majalisar Ɗinkin Duniya tana jahilta ko kuma tana kauda idanta a bisa amfanin ƙasashen Afirka gaba ɗayansu kusan ƙasa 54. Bayani ya yi wanda duka mutanenmu na ƙasashen Asiya ya kamata mu yi alfahari da wannan bayani ya yi na cewa kuma hidabunmu yanzu ba ma wai zancen tafiyarmu ba, kana ganewa da cewa hidabun ƙasashen nan namu na AES mu ne muke rubutawa na abun da yake gyara mu, na abun da yake tafiya a kanmu. In a cikin mu akwai wanda suka bibiyi hidabai daban-daban na shugabannin ƙasashe na musamman ma na Afirka, za ku bayyana da cewa akwai ƙasashen wanda nasu ne maganan kansu ce, suke da incin kansu, akwai kuma ƙasashe wanda ta yi wasu ma Turawan ne suka rubuta musu hidabinsu. Mun gani hidabin shugaban ƙasar Senegal da ya zo ya yi ta iwace iwace yana maganan Gaza da abin da yake faruwa da ƙasashe masu kansu da Yahudawa, amma bai yi maganan makwabtan shi ba wanda Sahel ne, ga sunan suna cikin mugun abu, da sauran kuma shugabanni wanda an sa musu ne hidabi, an rubuta musu, an ce ku je ku karanta, ba sun yi ba ne don ƙasarsu. Muna jinjina ma Prime Minister na Mali, General de Division Abdoulaye Maiga. A yau kuma ranar 27 ga wannan wata, Prime Minister namu Muhammad Ali Lamine Zeine zai yi nashi bayani. Ƙasashen AES suka ce za su yi bayanan su duka abin da ya shahe mu tare. To mun gani mai ƙarfi daga Prime Minister na Mali, daga Prime Minister Ali Lamine Zeine. Babu shakka na san da cewa mutum ne wanda yau in ya hito ya yi bayani, gobe in muka kawo muku shi dole ne ta yi wasu sai ma an je tarban shi a hilin jirgin Niamey. Tafiyar mu ta yi ga ta nan, diplomasiyar mu ƙara ƙarfi take, sai mu yi addu'a kuma mu ci gaba da aiki da Allah ya ƙara kawo mana gyara a duka region kinmu na Sahel da ma yankinmu na Afirka ta Yamma da kuma duka Afirka. Gyara ya zo, tsaro ya zo, zama lafiya ya zo, ƙara ƙarfin uwantaka ya zo. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah a sauran labarin. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.